Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka kuma barkamu da sake dawowa cikin wannan channel namu mai albarka, wato Lawa Mai Technology. Yan uwa, a yau insha Allah ina so zan gabatar muku da wani application da yake da abun mamaki sosai ma kuwa. So gaskiya mamakin da application ɗin ne ya bani, ni ma na ga a ce ya dace na kawo muku bidiyo a kansa wallahi. Ok, shi wani application da nake so zan gabatar muku mai suna Keynote. Shi wani application ɗin zai baka dama ka yi maganin dukkan irin mutane masu yawan karɓan waya da dai sauransu. Ko da yake dai na kawo wasu hanyoyi a can bidiyo na na baya. So kun san abun da yawa. Kowane application da yanayin aikinsa. Wani application ɗin zai sa ka yi, wato me yake da suna, zai sanya ka yi aiki a cikinsa, wato ta hanyar application ɗaya ko biyu ma. Wani kuma application ɗin kowanne dai da irin yanda yake so. Wannan gaskiya shi application ɗin salonsa daban ne. Ok, yan uwa, kafin na ci gaba da Allah muna roƙon alfarma da idan wannan shine farkon ziyartar ku channel mai albarka, da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe. Kuma za ku iya yin liking idan bidiyon ya burge ku, kuma za ku iya comment da albarkacin bakin ku inda ba ku gane ba ku tambaya. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ba ku amsa, inda kuma muka yi kuskure za ku iya gyara mana, kuma za ku iya taimaka ku yi share a sauran social media domin 'yan uwa su amfana. Ok, yan uwa, kana cika ku da surutu kai tsaye bari mu je cikin bidiyon. Wani application da nake magana zai baka daman ka rufe dukkan wani application da yake cikin wayanka. Ko da mutum ya san security ka ma dai, to a banza ne, ko bacci kake yi yakan iya ɗauka da dai sauransu ya je maka wata ɓarna ko wani wannan. So wannan in dai ka riga ka bi duk abin da zan nuna a cikin wannan bidiyon, so insha Allah dan ma mutum kana bacci ya riga ɗauki wayanka, to wallahi ya ɗauka a banza, saboda da ya shiga application ɗin da yake so ya shiga, kawai zai ga screen ɗin wayan ya nuna baƙi. To gaskiya bai isa ya fitar da shi ɗin ba, sai dai in kai ne, wato ko kuma in ce sai dai in har ya riga ya san dama da hanyar. Amma in ba dama ya san da zaman application ɗin ba gaskiya, to ko ya san da shi, in dai ba wai ya san shi ɗin ne aka yi amfani da shi ba, ai a banza. Duk application ɗin ko a ce ya shiga, kamar in kun kula a bidiyo na na baya, na kawo muku wani hanya da za ku iya ganin chatting ɗin da budurwarku take ko ɗanku ko abokinku ko wani abu makamancin haka. So wani ma yakan iya amfani da wannan hanyar ya ga chatting ɗinka ko kuma wani sirrinka ko wani abu makamancin haka wanda dai baka so a gani. So za ka iya amfani da wannan application domin kai maganin irin wannan mutanen. Ok, so an ce labari fa bai yi kamar gani ba. Kana cika ku da surutu kai tsaye bara mu je mu nemo application ɗin. So 'yan uwa, kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin. Kun gan shi? Wannan shine application ɗin Keynote. So duk wanda yake buƙatan shi kai tsaye zai je Play Store ne sai ya download ɗinsa. Ok, so in ka riga ka yi download ɗin shi sai ka buɗe shi kamar haka. In ka buɗe shi, fuskan farko zai nuna mana haka. Ok, abin da ake so a nan gurin, abin da ake so a nan kawai shi kenan. In ya nuna maka haka sai ku zo nan. Nan kamar da kuke gani, next ɗin nan, sai ku danna next. In kun danna next, so a nan ne inda aikin yake. Kamar da kuka gani yake cewa set volume key pattern, press volume up or down button. Abin da yake magana a nan kuma ƙasa in kun kula aka ce password must be at least two key. Ok, so a nan ɗan wannan gurin, wannan ɗan filin da kuke gani nan ɗin nan, a nan ne za mu sa password ɗinmu. Ok, so ana so ka yi amfani da volume ɗin, wato wayanka na sama da ƙasa. Duk yanda ka so, in ka ga dama za ka iya danna volume ɗin wayanka. Kun ga duk danna ɗaya, amma ka tabbatar cewa volume ɗinka yana yi. Idan volume ɗin wayanka ba yi, to gaskiya ba zai maka amfani ba wannan application ɗin ma, kar ka ɗauko shi. Za ka iya danna volume ɗin saman ka, sorry, volume wayanka na off haka sau huɗu. In ka ga dama za ka iya barin shi haka. Kun gane? In ka bara muyi cancel, in ka ga dama kuma za ka iya danna volume sama, volume ƙasa, volume sama, volume ƙasa. Kun gane? Wato up and down kenan. In ka ga dama za ka iya yin shi haka sai ka bar shi. In kuma ka ga dama za ka iya amfani da down volume, wato na ƙasa kenan, za ka iya danna shi sau huɗu. To abin da ya sanya kuka ga na muku kamar sau uku, ina ba ku zaɓi ne da duk yanda, ba wai lalle sai ni yanda ne za ku yi ba. Ina nuna muku da cewan kana da zaɓin da yanda za ka iya tsara wato security ka. Duk yanda ka ga yayi maka haka za ka wannan. Ok, so Just ni bara na yi amfani da up and down, up and down, wato volume sama, volume ƙasa, volume sama, volume na ƙasa. So ni zan yi amfani haka. In kana so ra'ayinka da zaka iya haka, duk yanda ka ga dama ka tsara, ka ga dama ka danna sama sama sau biyu, ƙasa ƙasa sau biyu, duk yanda ka ga dama kawai za ka yi. Okay, so sai mu zo sai muyi next. Sai ka zo ka ƙara wato re-enter your pattern, wato za ka ƙara maimaita wannan password ɗin. Okay, dama mun yi haka, volume na sama, volume down, volume up, volume down, kun gani? Okay, sai ka confirm. Alright, abin da ake so a nan guririn shikenan, sai ka ƙara danna next. Idan ka danna next, to a nan abin da suke magana wai akwai tambaya wanda ko da ka manta wannan security naka, sai ka zo ka zaɓi tambayan da kake wannan. Okay, aka ce ga dai tambayoyi nan kala kala. So ni kawai bara na zaɓi wannan tambayan farko. Aka ce which phone number do you remember? Ga shi wannan tambayan na farko. Aka ce wai wace lamba ce ka fiye tunawa lokacin yarinta? Ga shi na turanci aka ce which number do you remember most from the childhood, your childhood? So that kawai sai ka taɓa ta, ita ce. To in ya so a nan tunda a magana an ce wace number ne ka fiye tunawa lokacin yarinta, okay, sai ka zo ka sanya number duk yanda ka sanya. In ma lamba biyu ka sa ma yayi. In ma koma menene, in ma lambar waya complain ne ka sanya, it's okay. Okay, just bara ni in rubuta 00 guda huɗu, duk yadda ka ga dama za ka iya tsara. Bara in sa 00 guda huɗu ga su. Okay, shikenan, sai ka zo ka yi next. Idan ka yi next again, sai ka zo sai ka yi finish. To kamar da kuke gani a wannan fuskan, ku kula. Yauwa, aka ce open upload. Aka ce this is a fake note. Note taking application to open Outlook, enter volume key pattern you create. Okay, wai idan ka misalin ko kana buƙata, aka ce dai da farko suka ce wannan application ɗin, kun ga kamar da muka danna finish ya riga ya kawo mana wani guri kamar inda za mu yi rubutu kenan. Kun gani? Kamar za ka yi rubutu, amma kuma suka ce fake ne, ba wai na gaske ba ne ba. Alright, so yanzu mun riga mun gama saite-saiten mu, kuma muna so mu shiga application ɗin, to ya zamuyi? Yanzu kun gani? Mun riga mun gama wannan saite-saiten, za mu shige shi. Okay, so kawai za ka yi amfani da wannan security da ka sanya na volume ɗin nan, sai mu zo mu sanya volume up, volume down, volume up, volume down, sai mu jira. Okay, za mu yi waiting ɗin shi. Alright, so kamar yadda kuka gani, in ya riga ya buɗe muku nan gurin, sai ka zo nan, ku kula. Wannan ɗin nan sai ka taɓa shi na farko kenan. Yauwa, kamar in ka riga ka buɗe wannan gurin, to sai ka zo sai ka ga shin wai mutanen da suke ɗaukan wayanka da wani application da wani application suka fi shiga. Na farko kenan. Shin ko kuma ko ina ma? To zaɓi biyu ne. In ya so za ka duba dukkan application ɗin da idan mutum ya karɓi wayanka ya fi shiga, sai ka rufe shi. In ka so kuma za ka rufe dukkan application ɗin da yake cikin wayanka. So misali zan muku, yanzu za mu je WhatsApp ɗinmu kamar da kuke gani yanzu nan ga WhatsApp haka. Idan WhatsApp ɗin baya kusa, sai ka zo nan sai ka yi searching ɗin shi. Bara mu yi searching. Alright. Okay, ga searching muna yi. Kun ga ga WhatsApp. To kamar da kuke gani ga WhatsApp ya zo, sai ka danna wajen wannan key ɗin nan da ka taɓa shi haka, kun ga alamun cewa ya rufe kenan, sai muyi cancel. Ina muku misali ne fa, duk application ɗin da ka ga dama za ka iya rufewa. Okay, sai mu zo file manager. Kamar da kuke gani, sai mu zo mu rufe shi. Sorry. Oh, ku gafarce ni. Bara mu, okay, gashi mun rufe shi. Sai wane? Sai kuma mu zaɓa, mu ƙara zaɓen wani. Bara mu koma baya. Bara mu ƙara zaɓen wani mu ga wane ne muke buƙatan mu ƙara rufewa. Sai mu zaɓi video. Ga video. So sai mu zo mu zaɓi shin wane ne bidiyon daga ciki wanda muke so mu rufe. Sorry, bai ma zo nan wanda muke so mu rufe ɗin ba. Okay, so idan kana da ra'ayi, na faɗa muku za ka iya rufe dukkanin application ɗin da suke cikin wayanka. Idan ba ka buƙata, za ka zaɓi wanda kake so kawai ka rufe. Kun gane? Bara mu ƙara zaɓen wani. Mu ga. Sorry, flashlight. Okay, ga wani nan shi ma. Okay. To yanzu ina kamar mun rufe application uku ina sa ran. Okay. So abin da ake buƙata, sai ka zo nan gurin kamar da kuke gani.
Oh sorry, ku gafarce ni. Nan wato setting ɗin nan ƙasa. Nan ƙasa ɗin nan. Kun ga setting nan, sai mu shige shi. In ka shiga setting ɗin nan, to a nan gurin ɗin nan abin da sai ka bi a hankula, ka kula da nan guri ɗin. Wannan virtual button ɗin nan, show visible button, sai ka rufe shi, kar ka bar shi, saboda idan ka wannan ɗin shi da mutum ya shiga wannan ɗinka zai gani screen, a jikin screen ɗin zai ga an nuno hoton volume. Kaga in yana da hikima zai yi tunanin, a ai bara yadda ba zai ga security ba, amma zai ga hoton volume. Wannan ɗin nan, okay, sai ka yi turn it off. Wannan sai ka kashe shi. Kun gane? Za ka kashe shi. Sai kuma ka biyo a hankula, sai ka zo nan device administrator, gashi nan aka ce protect the app from being uninstalled. Wannan da kuke ganin sa. Okay, nan. Kun gan shi? Shi ma sai ka zo ka buɗe shi. Shi kuma idan ka buɗe shi, to application ɗin ko da mutum ya san shi ba zai yi wannan ɗin shi ba, dole sai zai zauna a matsayin wato administrator ne. Sai ka buɗe shi kamar haka. In ya kawo maka, sai ka zo ka danna OK. Again sai ka zo ka danna active kamar da kuke gani nan. In ka danna active zai dawo da ku free. Again sai ka sake komawa. Bara mu gani, ina sa ran ƙila mun gama. Bara mu buɗe volume up, volume down, volume up, volume down. Bara mu jira. Bara mu sake komawa setting muga. Ina sa ran ƙila mun gama. As I think we already finish. Okay, so just let us go back to free. So yanzu sai mu je mu gani, bara mu test ɗin application da muka kulle. Ga WhatsApp yanzu, sai ka taɓa. Wow, so ƴan uwa, kun gani, duk application ɗin da ka rufe haka zai nuna muku. Duk wanda ya karɓi wayan ka ya je ya shiga wani guri, to haka application zai nuna, amma in ya dawo free zai dawo. Kun gane? Yanzu bara in buɗe. Yanzu kun ga na danna shi ya nuna haka ko? To tun da dama kai ne ka san me kai, to bara ku ga mu buɗe shi. Sai kai volume up, volume down. It depend which kind of security kai amfani da shi. Sai ka wannan. Kun gani? Ehen, dama everybody know this security, but wancan kuma dama shine wanda muka yi amfani application. So bara mu je file manager. Okay, sorry, ku gafarce mu. Ga file manager shi ma. Kun gani? So bara mu buɗe file manager. Kun gan shi? Okay, bara mu buɗe shi. Kun gani? So dukkan wani application da ka buɗe, ka rufe a cikin wayanka, da zarar mutum ya karɓa ya shiga, ga wannan shi ma mun rufe shi. Ku kula. Kun gan shi? So dukkan application ɗin da ka rufe, in dai mutum ya karɓa wayan ka ya shiga domin waya je kama wani bincike, to da shiga haka kawai zai gani. So kun gani, kaga ko bai ma Allah dole shi ya dawo maka da wayan, ya dawo ma da wayanka. Okay, so ƴan uwa, duka dai nan shi wannan shine ƙarshen bidiyon namu daga naku Homie Technology.